Neman ilimi sanadiyar gurɓacewar aƙidar mutane, domin akwai alwala'u walbara'u a musulunci. Alwala'u shine ka yadda abin da Allah da manzansa suka faɗa, ka so waɗanda suke son abin da Allah da manzansa suka faɗa. Albara'u, ka barranta da duk wani mutumin da yake kafircewa Allah, ya kafircewa manzan Allah, ya ki aiki da abin da manzan Allah ya faɗa, ko kuma yana wa addini izgilanci. Bayani na nake so in yi abu ne wanda yake da muhimmanci. Kun lura, mu a karatun ba mu saba yin raddi ba, kuma raddi ba al'adarmu ba ce. Kuma wannan magana da zan yi ba raddi ba ne, bayani ne domin mutane su gane. Idan ba ku manta ba, ba a daɗe ba kwanan nan, ɗaya daga cikin malamai, wani bawan Allah a ƙasar yamma, ya je ƙasar Iran. An gayyace shi ƙasar Iran, ya je da sunan za a haɗa kai domin a nuna solidarity ga Gaza, ƙasar Falasɗinu. Hakan ya faru? Ya je ƙasar Iran, Allah ya ganar da shi gaskiya. Ya je ƙasar Iran, an zauna an yi mitin da shi. Cikin maganganunsa da ya yi bayan ya dawo daga Iran, akwai niƙat guda uku. Ya yi magana akan ita Iran da kanta, which is ya nuna cewa bai san wacece ko mecece Iran ba, bai san Iran ba, bai karanci tarihin Iran ba, bai san illarsu ta ɓangaren aƙida ba. Na biyu, ya yi magana akan Shi'a kanta, bai san mecece Shi'a ba, ko bai san aƙida ba, balle kuma sunna. Kai hatta mazhabar Malikiyan wallahi bai san ta sanin hakika ba. Ya yi takhassusi ne wurin usulul fiqh, amma usulin ma wallahi ba nakasa shi ba ne, bai fahimce ta yadda ya kamata ba. Sannan yayi magana akan Ahlus sunna, sannan yayi magana akan Saudiya. Na farko, sanin kowa ne ƙasar Iran daula ce ta Shi'a ta Rafida. A hukumance daula ce ta Shi'a, kuma kowa ya sani Iran ba su baiwa dukkanin mutane hakkinsu wurin bauta da gina masallatai da wa'azuzzuka a ƙasarsu ba, musamman kuma Ahlus sunna wal jama'a. Ku je ku binciki tarihi. A Tehran kaɗai da akwai masallatai ɗaya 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 ɗaya, manyan masallatai guda tara, amma yanzu ina suke? A ƙasar Iran gaba ɗaya akwai masallatan Ahlus sunna wajen 15,000 a da, masallatai 15,000 a Iran. Kuma ƙididdiga na 2012, shekara 2012, ya yi nunin cewa yawan Ahlus sunna a Iran sun kai 20 cikin 100 ko kuma 25 cikin 100. Ƙididdiga kuma daga Amerikawa ne suka yi shi. Ahlus sunna suna da wannan yawa, suna da masallatan 15,000, amma ina masallatan suke? Ina yancin da suke da shi su Ahlus sunna a ƙasar Iran? Da an zo an rurrusa masallatai, an hana su yin wa'azi, an hana su yin practicing ɗin sunna, an takura musu wurin ɗaukan mutane aiki, sojoji da 'yan sanda da ayyukan gwamnati ba a ɗaukan su, an takura musu a ƙasar Iran. Wannan sanin kowa ne. Hatta kafirai wayanda Turawa ne sun ba da wannan shaida, an takura musu. Wannan ita ce Iran. Idan baka san Iran ba, ya kai bawan Allah, Allah ya ganar da kai gaskiya. Wannan ita ce Iran. Ɗaya daga cikin limaman Ahlus sunna yayi huɗuba mai ƙarfi, yace Khamenei na Iran, yace yayi ƙoƙari ya buɗa musu hanyar da ƴaƴansu za su shiga ayyukan gwamnati, a ba su ƴancinsu su Ahlus sunna na yin addini a ƙasar Iran. Limamin su yayi wannan da'awa, yayi kira, amma a banza, a danne suke, a takure suke. Kaje Ahwaz, kaje Isfahan, Khurasan, inda Ahlus sunna suke da ɗan dama, suna da kashi kaman 2 cikin 10 ko kuma 20 cikin 100. Duk da wannan yawansu, an takura musu a ƙasar Iran, ba a ba su ƴanci ba. Wannan shine Iran. Amma idan ka je ƙasar Saudiya, 'yan Shi'a akwai su a Junub, kuma suna da 'yanci ko ba su?
Ba 'yan Shi'a Junub ba na a Junub ba 'yan Shi'a Abubakar a Junub ba 'yan Shi'a ba ka a Junub ba 'yan Shi'a a ƙasar Saudiya. Cikin 'yan sanda akwai Shi'a, cikin sojoji akwai Shi'a, cikin ma'aikatan gwamnati akwai Shi'a, kuma suna da 'yanci, an ba su 'yancinsu, suna practicing ɗin abubuwansu, kuma 'yan Shi'a ne kuma a ƙasar Saudiya. Abinda aka rasa baiwa ahalus sunna a ƙasar Iran, in za a faɗi, a faɗi gaskiya. Sannan duk masallatai da marakis na musulunci a ƙasashen Europe da ƙasar America da wasu ƙasashe a Afirka, marakis, center center da masallatai na musulunci gaba ɗayansu ma za ka ce waɗanda suka gina su imma sarakunan Saudiya ko na Kuwait ko 'ya'yan sarakuna na Saudiya ko na Kuwait, su suke funding ɗin waɗannan masallatai da makarantu da kuma centers. Ba haka ba ne? Su suke funding ɗinsu. Duk da saɓon Allah da suke yi, su ba annabawa ba ne, su suke funding. Amma Iran, daular Iran ba ta da wani makaranta ko wani musamman don yada addini a ƙasashen Turawa. Ba su da shi, ba sa yi. Idan kaga sun ƙarfafa wani abu, za su ƙarfafa wannan abin ne domin yada aƙidar Shi'a, ba don yada addinin Musulunci ba. Shi yasa idan kuka haɗu da wani ɗan Shi'a ko a Saudiya ko a ina, idan kuna hira, Balarabe ne ko daga Imarat ko daga Kuwait ko daga Yaman, sai ya tambaye ka sunanka, ka faɗa mai. Ya ce daga ina? Idan ka ce daga Najeriya ne, yawanci ni kan ina haɗuwa da su, sai ya tambaye ka cewa akwai musulmi suna da yawa Najeriya? Sai ya ce su ne ma a galabiya. Ƙarshe kuma sai ya ce ma inda kuma Shi'a. Yana faɗin wannan kasan ɗan Shi'a ne. Haka sai ya tambaye ka, ba ruwansu da wani haɗa. To Saudiyan da aka yana ita take wannan. Mu ajiye maganar saɓan Allah da shugabanni suke, duk duniya ba wani shugaba da baya saɓan Allah, da na Saudiya da na Najeriya da na ina, duk suna da shi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana hanyar da zamu yi ta'amuli da su. Saudiya ce suke irin waɗannan abubuwa, take ɗaukar nauyin Rabitatul Alamil Islami, wane ne na Shababul Islami, gaba ɗaya kafin September 11. Ɗan sarki guda kawai zai ɗau nauyin gudanar da al'amura na musulunci. Wannan ni shaida ne. Shekaru kusan 20 da suka wuce ina daga cikin waɗanda aka gayyata zuwa ƙasar Riyadh na wakilci Najeriya. Aka yi rubutu akan juhudul mamlakar Arabiyyar Saudiya fi daulati Ifriqiyya, ƙoƙarin da Saudi Arabiya take a ƙasashen Afirka. Ni ina daga cikin wayanda suka yi rubutu. Muka je muka yi taro a Riyadh. Ɗan sarki ne guda, Amir Bandar, Allah ya taimake shi. Amir Bandar matashi ne, shi ya ɗau nauyinmu gaba ɗaya. Duk Afirka sai da aka samu wakilai. A Najeriya an samu, ina jin mu biyu aka gayyata, ɗaya ya zama mai sa ido, Allah ya ji kanshi, bai samu zuwa ba, shine Sheikh Aminuddin Abubakar. Amma ni na samu zuwa kuma na wakilci ƙasar. Kuma na zo na huɗu, la fakhra wallahi, a Makka. Idan kaga irin hidima da suke wa malamai da kuɗi da suke kashewa akan malamai, mutum ɗaya ne kawai ya ɗau wannan nauyin. Za ku ga akwai wasu littattafai, abin nan lajinatu dole Afirkiya ne, wani abu, akwai na tauhidi, akwai na wane ne, to duk na wannan lajina ne, mutum ɗaya ne ya ɗau wannan nauyin. Wallahi girmamawa da suka yi wa malamai, kai ka ce mu sarakuna ne. Hatta kai mu suka yi, aka ajiye mu da azumi, tare muka yi buɗe baki da Malik Abdallah, Allah ya ji kanshi da rahama. Ga malamai daga Sudan, daga Eritrea, daga Ethiopia, daga Nigeria, daga Egypt, daga ina ne, duk gaba ɗaya an gayyace mu saboda mu yi rubutu akan ƙoƙari yadda ake taimakawa musulunci. Wannan ƙasar zaka ce ba sa ganin girman malamai? Sannan abu na uku shine Shi'a, musamman Iran, kowa ya san yadda suke zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tsinewa Abubakar. Abubakar kafiri ne a wajensu, Abubakar azzalimi ne a wajensu, Umar azzalimi ne a wajensu, Aisha subhanallah mazinaciya ce a wajensu, Hafsa mutumiyar banza ce a wajensu. Da yawa daga sahabbai ba mutanen kirki ba ne, kafirai ne. Duk wanda bai yarda da limamai 12 nan ba, shi kafiri ne, ko ma wane ne shi. Wannan aqida su kenan. To irin wannan mutumin ya gayyace ka zuwa ƙasarsa Iran, Ku zauna ku tattauna akan Gaza, Palestine. Shin idan gaskiya yake, ku tattauna man akan darajar Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai. Mutumin da yake zagin Abubakar, Umar, Usman, Ali, Aisha, Hafsa da sauran sahabbai, har zaka samu nutsuwar da zaka ansa gayyatarsa ka je Iran ku zauna a tebul ɗaya, ku yi dariya, ku yi wa juna sallama, ku yi musafaha, ku ci abinci tare, kana cikin nutsuwa, hankalinka a kwance, ba za ka yi tunanin zagin Abubakar da Umar da Usman da Aisha da suke ba? Anya akwai tunani a nan? Akwai tunani? Babu. Sanin kowa ne ƙasar Iran, ka duba gidajen tashoshinsu bayan sun danne hakkin mutane. Ka duba ɗaya daga cikin wani wanda yake da tashar abin nan, Hassanullah Yari ake cewa, ƙarara yake zagin Abubakar. Akwai wani ma a nan Nijar, ƙarara yake cewa 'yan Shi'a kada ku ɓoye komai, ba wani maganan wato taƙiya, kawai Abubakar, Umar wa'annan azzalumai ne, karnuka ne, haka suke cewa, ko ba haka ba ne? Akwai wanda ya fito ya ce karan Prime Minister Isra'ila ya fi Abubakar daraja. Kuma asalinsu yau, asalin Shi'a daga Iran ne a yanzu yadda suke da ƙarfi. Idan da gaske suke, su kira taron duniya man su zo a zauna a Iran cewa maganar zagin Abubakar, zagin Umar, zagin Aisha da Hafsa ya zo ƙarshe, nan gaba ba wannan, mun tuba. Idan da gaske suke su yi wannan. Idan da gaske suke suna son su taimaka wa Gaza, ai suna da makamai, su yaƙi man. Yaudara ce wallahi. Saboda haka ya kai bawan Allah, wallahi muna ma nasiha, muna baka shawara, ka roki Allah as-sadad wa tawfiq. Ko da yake dama matsalar rashin karantar aqida, wanda ya amsa irin wannan kira, wallahi mu mun sani, wallahi ba sanin aqidar yayi ba, ba sanin hadisan ba. Don a zahiri mutum zai ce akwai hadisai na bola cikin Bukhari, akwai hadisai na bola. Yaya za a yi ka haƙura ka zauna da mutumin da yake zagin Abubakar, ya zagi Umar? Har na ga hoto wanda yana gaisuwa da ɗaya daga cikin jagororin Shi'a a wannan ƙasar, yana dariya, suna musafaha. Da sunan me za ka yi mai murmushi? Da sunan me za ka yi mai musafaha? Mutumin da yake zagin Mu'awiya, yana cewa Allahumma il an Aba Sufyana wa Mu'awiya. Abu Sufyan sirikin manzon Allah, Mu'awiya sakataren manzon Allah, sirikin manzon Allah, yana tsine musu, kaje kana masa dariya, kana musafaha da shi, har ma kana dukan ƙirjin cewa ai da naje ba ai stamping din passport ina ba, ai sun girmama ni. Wallahi yaudara ce, shubuha. Saboda haka Abubakar fa, Abubakar Allah ya ambaci wa thani isnaini iz huma fil ghari. Abubakar yadda yake da daraja, muru Ababakar falyusalli bin nas. Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, fulan fil janna. Manzon Allah ne yake faɗi. Manzon Allah ya riga ya sanya su aljanna da umarnin Allah, ma'ana ya yi musu albishir da aljanna. Sannan manzon Allah ya yi magana akan Abubakar da Umar, ya ce wa Abu Musa al-Ash'ari iftah lahu aw i'zan lahu wa bashirhu bil janna. Duk sai da yayi wa Abubakar da Umar da Usman da Ali duk ya musu albishir da aljanna. Manzon Allah kuma ya mutu ya koma ga Allah bai warware wannan magana ba. Abubakar dan aljanna, Umar dan aljanna, Usman dan aljanna, Ali dan aljanna, Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam dan aljanna, Aisha yar aljanna, Hafsa ɗan aljanna. Amma ƙasar Iran suna da aƙidar cewa waɗannan mutanen mutanen banza ne. Ka ansa gayyatar su, ka je ku zauna ku tattauna akan Gaza, da me kake ganin su? Yau idan ka ce ba sa girmama malamai su ƙasar Saudiya, Allah ya ji kansa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, waye suka girmama shi? Wace ƙasa ce suka girmama shi? Saudiya. Ba wani malami da suka girmama irinsa a nan Afirka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Wannan bai yi ba? Wannan bai yi ba? Ai wannan ba zai zama girmamawa ba. Bari mu ba da wani misali. Mutum ne ya zo ya samu mahaifinka, ba ma samunsa ba, ya bayyana wa jama'a, ya shiga gidan rediyo da talabijin, sunan mahaifinka Umar ne.
Kai sunanka Abubakar, ya ce Umar mazinaci ne, azzalimi ne, mutumin banza ne, aka buga a jarida. Ya zo ya samu mahaifiyarka sunanta Aisha, Aisha mazinaciya ce, mutumiyar banza ce, aka buga a jarida, aka yi magana a rediyo. Kai Abubakar, an ci mutuncin mahaifinka da mahaifiyarka a bayyana jama'a a rediyo da talabijin da jarida. Sai kuma shi wannan mutumin da ya ci mutuncinsu ya zo ya same ka, ya Abubakar, zo da Allah mu tattauna ni da kai, za mu haɗu akan wasu abubuwa domin ci gaban abu kaza. Don Allah, idan ka ansa gayyatarsa, kana da hankali? Abubakar ya fi iyayenmu, Umar ya fi iyayenmu, Usman ya fi iyayenmu, Aisha ta fi iyayenmu mata, Hafsa ta fi iyayenmu mata. Su mutanen Iran 'yan Shi'a su waɗannan suke zagi. Saboda haka ansa gayyata su hatsari ne, rashin sanin ya kamata ne. Kwarai da gaske, duk wanda ya kushe wa sahabban manzan Allah ya kushe wa Alƙur'ani, domin Ƙur'ani ta hanyar sahabbai ya zo mana. Kuma cikin shubaha akwai wani makta yanzu haka yana nan cikin wayata ta TikTok ne, amma bai ƙarasa ba. Da bai ƙarasa ba na kamo kan zaren. Sai ya ce maganan zuwa na Iran, mutane suna magana, suna surutu, har ma suna cewa ai su shi a mutanen Iran suna zagin sahabbai. Sai ya ce wal iyazu billah, ai ahlus sunna ma suna zagin Ali. Sai ya ce Umar bin Abdul Aziz, sai abin ya yanke. To a bincike maganar da yake so ya kawo, an yi rubutu akan cewa Banu Umayya akan mimbarinsu suna zagin Ali. Umar bin Abdul Aziz, jikan Umar bin Khattab da ya zama khalifa, sai ya hana zagin su. Duk da cewa magana akwai abu maganganu akai. Wannan yake so ya kawo ya ce ahlus sunna su ma ai suna zagin Ali. Subhanallah. Wanda ya san aqida, wanda ya san sunna zai faɗi wannan magana? Ba zai faɗa ba. Ba zai faɗa ba. Magana akwai magana. Kuma idan ya zama cewa ya tabbata Banu Umayya zamaninsu akan mimbari an zagi Ali, ai wannan siyasa ce. Shin ahlus sunna malaman ne suka yi? Ba malaman ba ne. Ba malaman ba ne suka yi. Ko da hakan ya faru, siyasa ce, kowane zamani ana samun irin wannan abin. Kuma ko da malaman ne suka yi gaba ɗaya ahlus sunna ne, balle ma ba malamai, balle magana gata nan yadda take. Yau misali, ba muna da ɗariƙoƙi daban-daban ba? Akwai Tijjaniya, akwai Kadiriya. Wayanda suke dukan ƙirjin cewa suna cikin Tijjaniya, akwai masu cewa komai Allah ne, akwai masu cewa shehi Allah ne, wane ne gausi Allah ne, amma cikinsu akwai kuma wayanda ba su yarda da wannan maganan ba. Yanzu idan ka tashi sai ka yi musu haɗin abin nan ɗin goro ka ce dukkansu haka suke? Saboda haka zamanin Banu Umayya idan ma hakan ya faru ba malamai ba ne. Ka je ka yi bincike. Karancin bincike shi yake kawo wannan. Da zarar an ce mutum malami ne, shikenan shi ya kai ƙololuwa, ba zai bincike ba, zai nemi ilimi ba. Balle dama asali ba ilimin hadisin, ba usulin, ba sanin kuma malikiya. Wanda ya san malikiya ba zai ce ai azumin abin nan sitta Shawwal ai ba sunna bace. Wanda ya san malikiya ba zai faɗi wannan ba. Da kuma mewa a dogara da maganan Muawiya da ya ce a Sa'ad bin Abi Waqqas da yake ce masa ma mana aka min sabbi Aba Turab, me ya hana ka zagin Abu Turab? Imam Nawawi ya ce tambayan da Umar bin Abdulaziz yayi wa Sa'ad bin Abi Waqqas cewa ma mana aka, ba yana nufin wai me yasa ka daina zagin sa ba ne, a'a. Haka Imam Nawawi ya ce ya faɗi wannan ne, shin me yasa ka daina zagin Ali bin Abi Talib? Duk da cewa Sa'ad bin Abi Waqqas bai zagi Ali bin Abi Talib ba, ya zauna cikin waɗanda suke zagin ne, amma saboda tsoron fitina bai sa kansa cikin fitina ba, ya kasa yin magana, yin shiru saboda wata maslaha da shi ya sani kayansa. Tawarru'an ka daina wannan ne ko tawarru'an ne ko kuma haufan ne? Wannan abin da Imam Nawawi ya faɗa kenan. Sahabban manzon Allah suna da basira, suna da tunani. Amma cikin wani bayanin su shi wanda ya halarci taron Iran, har ma na ji yana faɗin cewa ai malamanmu su kawai abin da yake cikin littafi ƙalar lawa ƙalar rasula suka sani, da siyasar duniya da abin da yake tafe ba su sani ba. Subhanallah, wanda yake bincike, wanda yake karatu, wallahi ba zai faɗi wannan ba.
Umar bin Khattab radiyallahu anhu, yadda ya jagoranci shekara da shekaru, kafirai ne suke ba da shaidan iya siyasa da yayi. Ba wanda waɗanda suka iya siyasar duniya suka san duniya kamar malaman musulunci, shugabannin musulunci. Ka duba Ibnu Taymiyyah, irin littattafai da ya rubuta, ka duba Suyuti. Saboda haka ka je ka yi bincike, ka karanci hadisai, ka karanci tarihi, ka karanci aƙida. Saboda haka wato ka gode wa Allah idan Allah ya yi ka ka fahimci aƙida ta hanyar malamai na ƙwarai. Ba wai karatu a Makka ko karatu a Madina ko a Ta'if shine cewa na zama ahlus sunna ba, a'a. Waye karantar da kai da wa ka zauna? Amma kai ka je karatu, ka keɓe kanka, ba inda kake zuwa, baka halartar majalisar malamai a Makka a cikin harami ko a Madina a cikin harami karatu da ake, baka ta'amuli da su, sai wasu malamai irin na Misra da wane ne kana ta'amuli da su. Dama yawanci daga irin wayannan malamai masu khuruji ne. Ka gama ka zo kuma zaka ce kai malami? Ai ba wani mutumin kirki wanda yake da kishin addini, wanda ya karanci sunna, ya karanci fikihu, ya karanci hadisai, yake da aƙida, wanda zai amsa gayyatar Iran ya je a zauna a tattauna da shi. Ka tattauna da waɗanda suke zagin Abubakar, Umar, Usman, Aisha, suke cewa mazinata ne, zalimai ne, mutanen banza, ko ba su bai wa ahlus sunna yancin yin addininsu a ƙasarsu ba? Don an daina yi ma stamping ɗin takardanka, don an girmama ka, shikenan Iran sun zama mutanen kirki? Har za ka yi bayanin cewa ai ahlus sunna ma suna zagin Ali? Subhanallah. Saboda haka ƴan uwa musulmi, kada mu yaudaru da irin waɗannan du'a ɗin, domin Iran suna da hanyoyi na yaudara da dama, suna kashe kuɗi akan dukkan komai, ba ruwansu da sunna, sai bautan kabari, sai ƙaryata hadisan manzon Allah, sai zagin sabon manzon Allah. Abu Lu'lu'a al-Majusi wanda ya kashe Umar bin Khattab, da girmama kabarinsa ake a Iran, girmama kabarinsa ake, amma da suka ga abin kunya ne suka shafe wajen. Ko zuwa yau idan suka ambaci Abu Lu'lu'a sai da suke rahimahullah ko radiyallahu anhu, yaba masa suke. Wayannan mutane ne zaka zauna kai tablin din wani abu da su? Subhanallah. Allah ya ganar da mu, Allah ya ganar da mu, shi kuma Allah ya ganar da shi. Saboda haka kar mu yaudar da irin wayannan aqida. Karatun mu sai sati mai zuwa. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.